Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Cin amana ko fansa kashi na 5. Wata baiwar Allah daga ƙasar Saudiya ta yi min tambaya, shin labarin nan ya faru da gaske ne? A zahirin gaskiya labarin ya faru da gaske, sai dai marubuciyar ta canja sunaye na mutanen da suke cikin labarin da garuruwa da ɗan wasu abubuwa da ba za a rasa ba, amma komai na cikin labarin ya faru ne a zahirin rayuwa. Idan ba ku manta ba a kashin baya mun tsaya ne Idan ba ku manta ba a kashin baya mun tsaya ne a inda Haidar ya dawo gida, ya ƙwanƙwasa ƙofa, Yasmin ta buɗe masa, inda ya shagalta da kallon kyawunta, ta tambaye shi me yake nema, ya sanar da ita shine mai gidan, ta buɗe masa ya shigo ciki. To daga nan za mu ci gaba. Ƙarasa shiga falon yayi wanda ya daidai da saukowar Kairat daga sama, ɗaure da tawul, alamu ta fito daga wanka ne. Bata lura da shi ba, kuma abin da ya fito da ita jin ana nokin ƙofa ne yasa, sai da ta gama shigowa falon sannan ta gan shi. Suman tsaye ta yi don bata taɓa tsammanin ganin shi a yanzu ba. Da gudu ta haura saman domin suturta jikinta, don ba ƙaramin kunya ta sha ba da ganin da ya mata a haka. Zama ya akan ɗaya daga cikin kujerun falon don a gajiye yake, ji yake ma ba zai iya haura saman ba sai ya huta. Yasmin ce ta ƙaraso ita ma cikin takunta na ƙasaita, ta samu kan kujerar da ke kusa da shi ta zauna, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Shi dai Haidar kallon ikon Allah yake, dan abin na Yasmin sai dai kallo. Hannu ya miƙa zai ɗauko remote domin sauya tasha daga MBC zuwa MBC Bollywood. Sharaf ta riga shi ɗauke remote ɗin, ta hau kai ta zauna. Da sauri ya dube ta, baki ta murguɗa gami da hararsa, sannan ta ce, "Kai malam, ka bar ganin gidanka ne, wallahi ba za ka canja min channel ba, saboda tun da na zo gidan nan ita nake kallo. Ko an ta kai sai dai ta je falon sama ta yi kallon. Kai ma in ka matsi you can join her a sama, but not here, dan nan is for MBC 3 ne kawai." Ikon Allah sai kallo, wato yanzu Haidar ya fahimci wannan cutie ɗin da ke gaban shi ba ta da kunya, sai ɗan banzan kyau. Shi dai in ba idan shi ke mishi ƙarya ba, tana mishi kama da Fatima, sai dai ta fi Fatima kyau nesa ba kusa ba. Murmushi yayi ya ce, "To madam, bari na je sama." Ihu ta sa ta shiga birgima a gurin tana kuka, da sauri ya ɗaga ta yana tambayar ta dalili. Kamin ta bashi amsa, Kairat ce ta fito cikin kwalliya ta ɗaukar hankali. Da sauri ta je ta kama Yasmin tana tambayar ta me ya faru. Cikin kuka ta ce, "Ba wannan ba ne," ta nuna shi, "ko kunya ta bai ji ba, ya iya kallon ido na ya ce min wai madam, sai ka ce ni ɗin ƙatuwa ce?" Ta ƙara zancen cikin kuka. Abin dariya ya bashi, don haka ko kula su bai yi ba, ya wuce ɗakin shi domin ya yi wanka. Kairat da kyar ta rarrashi Yasmin ta yi shiru, zaunar da ita ta yi a falon suka ci gaba da kallon katun ɗin da ake nunawa a TV. Yayin da Kairat take tunani a zuciyarta, shin ni ya dace na je gurin shi ko ko shi ne ya dace ya fara zuwa gurina? Shi ne tambayar da take wa kanta. Ganin ta rasa amsa ne yasa ta miƙe jiki a sanye ta nufi ɗakin nashi. Zuciyarta na dukan uku uku. Sallama ta yi a ƙofar ɗakin, da kyar ya amsa, sannan ya yi mata izinin shigowa. Tura ƙofar ta yi ta shiga jiki a sanye. Tsaye yake a jikin miro yana sanye da gajeren wando yana tsana jikin shi domin fitowarsa daga wanka kenan. Duka ta yi daga bakin ƙofar saboda ganin shi da ta yi a hakan yasa duk ta rikice, saboda bata taɓa ganin namiji babba kamar shi a haka ba. Cikin rawar murya ta ce, "Sanin da zuwa, ya hanya?" Bai jiyo ya kalle ta ba, bare ta sa ran zai amsa mata, illa ma samun guri da ya zauna a gefen gado. Ya wurgo mata tawul ɗin hannunsa jikinta, da sauri ta ɗago tana kallon shi. Cike da isa ya ce, "Ƙarasa goge min jiki ki shafa min mai." Ido Kairat ta kwalalo da jin zancen nashi. Hannu ya kai zai tsokane mata ido, da sauri ta rufe idon. Shi ko cewa yi, "Da kin tsaya ai da na yi maganin maitar taki, dan na lura maitar taki a idon ki take." Ita dai ba baki sai kunni, dan tsoro ma yake bata yanzu. Ganin bata da niyyar yin abin da ya sa ta ne, ya sa shi ya miƙe ya ƙarasa inda take. Ɗago ta yi suna fuskantar juna. Ja da baya ta dinga yi yana binta har ta haɗu da bango, shi ma ya ƙaraso. Da sauri ta rufe fuskarta da hannu. Hannu ya sa ya cire hannun nata a fuskarta, ya danne hannun a bango da nashi hannun. Ya matso da jikin shi jikinta ta yadda ƙirjinta yana gugar nashi. Rintsa ido Kairat ta yi da sauri don faruwar hakan ji ta yi kamar shokin aka sa mata. "Aljini kika gani? Kike wani rufe ido? In za ki buɗe ido ki ga zaɓin da kika yi wa kanki, ki buɗe ido, bana son gulma." Kunya ce ta sake kama Kairat, ƙoƙarin zamewa take amma ya riƙe ta sosai, daga ƙarshe ma haɗa jikinsa ya da nata, ya shiga kissing ɗinta wanda Kairat ji ta yi kamar ba a duniya take ba. Wai masu karatu, Haidar bai ba ku mamaki ba kuwa? Ku biyo ni.
Ci gaba da kissing ɗinta yadda ya ga dama, don gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki, don ba ƙarya Haidar gwani ne ta fannin sarrafa mace. Zuwa yanzu hankalin Kairat ya fara tashi, magungunan da ta sha na mata suka fara aiki, ta fara haurawa sama, ta kai linta a gini, burin da kawai a yi decking a ci gaba da gini domin a samu a yi rufi. Haidar sai da ya fahimci ta kai mizanin da yake so ta kai, ya sake ta ta faɗi ƙasa don ba ta da wani ƙwarin iya tsayawa da ƙafafunta. Bin shi take da idanuwanta waɗanda suka kankance don sha'awar da ta taso mata. Yi take kamar za ta jawo shi jikinta. Shi ko toilet ya shige ya sakar wa kansa ruwa, sannan ya fito ya same ta inda ya bar ta. Ko motsawa ba ta yi ba. Ci gaba ta yi da kallon shi har ya gama kintsawa. "Mu je ki bani abinci na ci." Mayya. Wallahi kurwata kur mai ya ci kanshi. Wannan jikin sai dai ki gan shi ki ƙyale. Kuma wallahi kika ɓata min lokaci sai kin raina kanki. Yana gama faɗa mata haka ya fice daga ɗakin zuwa falo, inda ya tarar da gimbiyar gidan kwance akan center carpet ta yi bacci rungume da teddy ɗinta gwanin sha'awa. Tsugunnawa ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin shi, kai da sai ganin shi ta yi ya dawo ɗauke da Yasmin. Jiki ba ƙwari ta miƙe za ta amshe ta, ko kallon ta bai ba, ya je kwantar da ita akan gadon shi, ya gyara mata kwanciya sannan ya juya ya fice. Bin Zakariya ta yi a baya ya wuce dining area, ita kuma ta shiga kicin ta fito da abincin da dama ta gama girka shi kenan Haidar ɗin ya dawo. Serving ɗin shi ta yi jiki a sanye sannan ta koma gefe ta zuba mishi ido. Yunwa take ji amma yanayin da take ciki ba zai bar ta ta ci abinci ba. Lokaci zuwa lokaci sai dai ta share hawaye, Haidar na lura da ita. Kasa jurewa yayi, jan kujerar shi yayi kusa da ita, ya ɗebo abincin ya nufo bakinta. Kau da kai ta yi yayin da kukan da take ɓoyewa ya kubce mata. Rufe bakinta ta yi, ta miƙe da gudu ta yi ɗakinta, ta faɗa kan gado, ta shiga rusa kuka cike da ɗimbin da na sani. Kasa cin abincin Haidar ya yi gaba ɗaya, ya rasa kwanciyar hankali, inda ya shiga tuhumar kansa. Anya ya yi ma Fatima adalci kuwa? Yanzu in ita ya aura zai iya yi mata haka kenan? Kai, no. Ya ba kanshi amsa. Dole ne wani abu. Miƙewa ya nufi ɗakin nata, a kwance tarar da ita. Hawa gadon ya yi gaba ɗaya ya rungumo ta zuwa jikin shi, ya shiga kissing ɗinta fiye da wanda ya mata a ɗazu. Numfashin Kairat har ɗaukewa yake yana dawowa lokacin da hannun shi ya sauka akan ƙirjinta. Sosai yake wasa da ita, wanda faruwar haka daɗin da ta ji ba zai misaltu ba. Tun tana nan noƙewa har ita ma ta shiga mayar mishi da martani. Sai da ya raba ta da kayan jikinta kaf amma bai nemi ya kusance ta ba. Wasa dai ya mata shi na sosai da sosai, wanda duk abin da ya taso ma Kairat na sha'awa sai da ya tabbatar ta rabu da shi sannan ya sake ta, ya kwanta yana mai da numfashi. Ita ma Kairat ɗin kwanciya ta yi a gurin, sam ko hannunta ta kasa ɗagawa bari ta yi yunƙurin miƙewa. Idanunta a rufe suke tana tuno duk abin da Haidar ya mata. Lalle aure rahama ne ga wanda Allah ya azurta da yinsa. Yau ga ta cikin yanayin da ko a mafarki ba ta taɓa yin zaton za ta tsinci kanta a cikinsa ba. Harija, ai sai ki tashi ki wanka dan an so mu kiran sallah magariba. Na shiga uku ne Haidar. Fatima ta haɗa da bala'i, ni dai wallahi ba zan iya wannan jarabar take ba. Gwanda ma tun wuri ki tanaji lemon tsami, don wallahi ba za ki tsotse ni ba. Dan ki ji da kyau, ni ba jarababbe ba ne kamar ki. Bari Haidar ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. A kunyace ta miƙe ta shiga toilet, ranta na mata ƙuna game da abin da Haidar ya ce mata, amma ba komai, ita ta jawo kanta. Shi ma fita yayi daga ɗakin ya nufi nashi, har yanzu Yasmin bacci take yi. Kayan shi ya rage, shi ma ya shiga wanka domin ya samu jami'i a masallaci. Da sauri ya fito ya shirya ya wuce masallaci, ita ma Kairat tana fitowa kwalliya ta yi cikin wasu arnan English wears fan dubin ka tsirara, dan ta sha alwashin sai ta dawo da Haidar memory ɗin shi da ya losing, da har yake faɗa mata magana san ran shi. Zani ta ɗaura akan kayan ta yi sallah. Bayan ta idar da sallah sannan ta cire zanin ta nufi kicin domin ɗora masa abincin dare. Tana kicin ɗin ya dawo. Jin motsin shigowarsa ne ya sa ta fito daga kicin ɗin da sauri, a zuwan za ta ɗauko wani abu a ɗaki. Haidar sanda ya ganta har kusan faɗuwa yayi saboda ta gama rikita shi, kuma ya fahimci da bi ta yi shigar, amma da yake shi ɗin ma smart ne, kawai sai ya tuntsire da dariya har da tafawa yana nuna ta. Da sauri ta waigo tana kallon shi, ganin yana nuna ta ne ya sa ta fara bin jikinta da kallo domin ganin abin da yake wa dariyar. Ƙarasowa yayi inda take, still yana dariyar, nuna ta yi da hannu. Bayan ya dawo serious ya ce, "Ayya Kairat, kin makaro. Haidar ba irin mazan da ake siyan su da wannan shegiyar shigar ba ne, dan da kin nemi shawara ta kamin ki da na ce karki ki sa kayan ki na Hausawa sun fi min kyau, amma wallahi wannan da kika sa sai ya mai da ke kamar wata biri, babu tsari. In dai ni ne ko za ki yawo tsirara a gidan nan ba za ki ja hankali na ba, dan har yanzu baki mallaki abin da nake so matata ta mallaka ba. Akwai sauran aiki a gaban ki mayya kawai." Yana gama gasa mata magana ya wuce ya barta a gurin. Durƙushewa ta yi a gurin ta fashe da kuka, don tun da yake faɗa mata magana bai taɓa gaya mata magana mai zafin wannan ba. Tana nan a durƙushe a gurin tana ci gaba da kukanta, ba ta da niyyar tashi.
Ƙaurin abincin da ta ɗora ne ya fargar da ita, da gudu ta nufi kicin ɗin. Ko da ta buɗe tukunyar abincin ya ƙone, kashe gas ɗin ta yi, ta koma ɗakinta, girkin fasa yinsa ta yi. Sai ƙarfe 8 Yasmin ta farka a bacci. Kalle kalle ta shiga yi a ɗakin, dan ta san ita dai tun da ta zo gidan nan bata taɓa shiga ɗakin nan ba. Idonta ne ya sauka akan Haidar da ke zaune akan kujera yana kallon ta. Da sauri ta duro daga kan gadon ta nufe shi cikin shagwaba ta ce, "Ina antina take? Na ganka anan, ni dai a kai ni gurin antina." Ta fara buga kafa a ƙasa cikin sigar shagwaba. Kamo hannunta kawai yayi, bai ce mata komai ba, dan shi akwai son girma kuma ya fahimci bebin akwai rashin kunya. Ɗakin Kairat ya kai ta, bai shiga ba, daga bakin ƙofa ya tsaya, ita ta shige, shi kuma ya koma ɗakinsa. Yasmin tun da ta shiga ɗakin ta sa wa Kairat rigima, ita fa yunwa take ji, ta tashi ta bata abinci. "Mai Yasmin, ki je ki sha complex mana, tunda kin iya haɗawa, ni ban yi abinci ba." "Ni wallahi ba zan sha complex ba, abinci zaki bani," ta faɗa cikin shirin son fara kuka. "Oh my God Yasmin, baki san abin da ke damuna ba, don Allah ki je ki sha complex, kin ji? Tomorrow I promise you zan miki girki mai daɗi," ta faɗi cikin sigarar rashi. Wani uban ihu Yasmin ta sa kamar an yanka ta, birgima ta shiga yi a gurin tana kuka iya ƙarfinta. Kairat ji ta yi kamar ta rufe ta da duka don baƙin ciki, ko magana ma kasa yi ta yi. Ita kuma ta ki daina kukan. Hakan ne ya jawo hankalin Haidar, da sauri ya nufo ɗakin. Ganin Yasmin kwance a ƙasa tana kuka, Kairat kuma na kan gado a kwance ne ya sa ran shi ya ɓaci, ya fara faɗa. "Wato Kairat, na fahimci ba iya maita da ƙwace kika iya ba. Na fahimci har mugunta ma kin iya. In ban da bakin zalunci irin naki, yarinya tana kuka amma ba za ki kula take bata abin da take so ba, saboda ba kiya so na huta a gidan nan. Kin fi son da yi ta kuka ne kuma hayaniya ta dame ni?" Ya koma kan Yasmin din ya ce, "Ke, mu nan ba a mana kuka, in kika sake na sake jin kukanki a gidan nan sai na zane ki," ya faɗi cikin zara ido wanda ya sa Yasmin jin tsoronsa matuƙa. Da sauri ta ja bakinta ta yi shiru. Sai da ya ga ta nutsu ne ya sassauto yana tambayar ta abin da ya sa take kuka. Cike da tsoro ta sanar da shi. A fusace ne Kairat jawo ta yi suka fice daga ɗaki, bai zame ko ina ba sai kicin. Suna shiga ya sake ta ya ce, "Ki har kin isa a gidana a ƙin girki? Wallahi baki isa ba. Dole ki girka abinci sau uku a gidan nan, ko da kuwa ba za a ci ba sai kin girka. In ban da baƙin hali irin naki, yarinya kamar wannan ki ce ba za ki bata abinci ba? To baki isa ba, maza ki ɗora abincin da za mu ci." Kairat yanzu ita tsoro ma Haidar ɗin yake bata, bata iya cewa komai ba, ta shiga aikin abincin tana kuka. Shi ko falo ya dawo ya zauna. Bata fito ba sai da ta gama tas, sannan ta fito ta jera a dining duk akan idon Haidar, dan har yanzu bata cire kayan da take cikin ta ba. Shi ko dama ko ɗazu daurewa kawai yayi ya mata wulakanci, amma iya burgewa Kairat ta burge shi a cikin kayan. Dan ba karamar sha'awa bace ta taso masa ba, dauriya ce kawai da ƙarfin hali irin nashi. Juyawa ta yi ta je ta kira Yasmin ɗin ta zo ta ci abincin, sai da ta kai ta kan dining sannan ta zo ta durƙusa a gaban Haidar ta ce, "Your Highness, the food is ready." San bai ji ma abin da ta ce ba, dan ya kai limit ɗin da ba zai iya jurewa ba. Ganin irin mayataccen kallon da yake binta da shi ne yasa ta tsaro. Miƙewa ta yi za ta bar gurin, da sauri ya fisgo ta ta faɗo jikin shi, ya shiga aika mata saƙonni masu wuyar fassarawa. Da kyar ta iya ce mishi, "Yasmin na dining fa, kar ta gama, dan Allah ka yi haƙuri, ka tashi mu je ka ci abinci." Hannunsa ya miƙa mata alamar ta riƙe shi ya tashi. Ba musu ta kama hannun ya miƙe suka nufi dining ɗin. Ko gurin cin abincin kasa ci yayi, ba abin da yake so ya ji a bakin sa irin breast ɗin Kairat ɗin, saboda rigar jikinta har kan breast ɗin ana gani, ga su jajir a tsaye suna kallon shi. Ko brazier bata sa ba, sai rigar wacce take net ce. Da kyar suka gama cin abincin sannan kowa ya nufi hanyar ɗakin sa. Da za su rabu ne ya raɗa mata a kunne, "Meet me immediately in my room." Ko kallon shi bata yi ba, ta ja Yasmin suka wuce. Shi ma wucewar yayi. Tana shiga ɗaki wanka ta yi, ta yi wa Yasmin. Bayan sun yi brush, Yasmin alwala ta ɗaura ta zo ta rama sallar da bata yi ba. Daga nan Kairat ta bata kayan bacci ta sa ta kwanta, ita ma Kairat ɗin wata arniyar rigar bacci ta sa, sannan ta bi bayan Yasmin suka yi kwanciyar su, dan ta sha alwashin ba za ta ɗakin Haidar ɗin ba, tunda bai san mutuncinta ba. Haidar fa tafiya ma ta kusa gagararsa, gashi dare sai yi yake, amma ba Kairat ba alamar ta, don haka kokartawa ya fito ya nufi ɗakin ta. Samu yayi har sun yi bacci, lallaɓawa ya a hankali ya ɗauko Kairat cak ya fice da ita daga ɗakin. Farkawa ta yi a gigice jin an ɗauke ta, ganin Haidar ne ya ɗauko ta yasa ta fara zille-zille tana son ta ƙwace, amma ina gogon nawa ba riƙon wasa ya mata ba, dan sai da ya danganta ta da ɗakin shi. Bai dire ta a ko ina ba sai akan lafiyayyen gadon shi, dawowa ya kulle ƙofar sannan ya ƙarasa inda take, dan ta sauko daga gadon, riƙo ta yi tana ƙwacewa. Masu sauraro, ku yi min haƙuri in tsallake wannan gurin domin ya yi tsauri da yawa. Bai saurara mata ba sai dan gamsuwar kanshi, sanda ya ɗaga ta ko motsi ba ta iya yi, sai dai ido hawaye na zubo mata. Tausayinta ne ya kama shi matuƙa, kuma ya san bai kyauta ba, tunda Kairat she is just 17, dole ta wahala, duk da shi ma ya wahalan kasancewa ya jima bai hau online ba. Dole da ya hau ya dinga buɗe duk wani saƙo da aka turo masa.
Toilet ya shiga ya wanka ya tsarkake kanshi, sannan ya tara wani ruwan mai zafi ya zo ya ɗauke ta kamar jaririya ya kai ta toilet ɗin ya sa ta a cikin ruwan. Kankame shi ta yi tana kuka saboda ruwan azafar shi take ji, don har gumin wahala ne ya shiga zubo mata. Sai da ya sauya ruwan sau uku yana gasa ta, ba laifi yanzu ta ɗan ji ƙwarin jikinta, dan fita ya barta ta yi wankan tsarkin da kanta. Ko da ta gama ta ɗaura tawul, sai kuma ta kasa fita saboda kunya. Ci gaba ta yi da tsayuwa a toilet ɗin, shine da ya ji shirin yayi yawa ya shiga dan ganin ko lafiya. A tsaye same ta ta rufe ido alamar kunya. Hannu ya sa ya ɗauko ta cak ya kai ta kan gado wanda tuni ya sauya bedsheet ɗin kai. Kwantar da ita yayi, sannan ya ja bargo ya rufe ta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta, shi ko sam baya jin baccin saboda farin cikin da ya tsinci kanshi a ciki a dalilin Kairat ɗin, wanda ya jima rabon shi da ya ji irin shi. Miƙewa ya je ya ɗauro alwala ya fara nafila yana neman zaɓin Allah a game da Kairat ɗin. Faɗi yake, ya Allah, kai ne Allah mai sawwara al'amura, kai ne ka yi zuciya ka sa so a cikinta, kuma kai ne mai saukarwa bawanka kaddara mai kyau da mara kyau domin gwada ƙarfin imaninsa. Kai ne ka jarabce ni da son Fatima, a ƙarshe ka bani Kairat a matsayin mata. Allah, ka fi ni sanin dalilin da ya sa kai hakan a gare ni. Ya Allah, na roƙe ka da sunanka kyawawa, idan Kairat ce mafi alkhairi a gare ni, ya Allah ka jarabce ni da santa kamar yadda nake son Fatima. Idan kuma akwai wata mafi alkhairi a gare ni, Allah ka haɗa ni da ita, ka kuma bani damar kwatantawa Kairat adalci. Sai da ya ɗau lokaci mai tsayi yana addu'o'i, sannan ya shafa ya je kwanta a bayanta cikin farin ciki, shi ma baccin ne ya ɗauke shi. Ba su tashi ba sai da asuba, ko da suka yi sallar bacci suka koma. Ita ma Yasmin ko da ta farka bata ga Kairat ba, bata damu ba, saboda ta saba ko a gida in suka kwanta da ummanta cikin dare sai dai ta farka bata ganta ba, don haka wannan bai dame ta ba. Baccin ta ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali. Ina Fatima ne? Fatima tun da Kairat ta shaida mata Haidar yayi tafiya ba ƙaramin tausaya mata ta yi ba, don haka kullum sai ta yi mata addu'ar Allah ya dawo mata da shi gida lafiya, kuma kullum sai ta yi addu'ar Allah ya sa Haidar ya so Kairat ɗin. Don ita dai yanzu ba abin da take so sama da Kamal ɗinta, don ya kai ta so shi saboda tsantsar kulawar da yake bata. Yau ma kwanci take a jikin Kamal yana wasa da gashin kanta, ta yi lamo kamar mage a jikin shi. Dago ta yi ya rungume ta yace, "Baby, lafiya yau kuwa? Na ga duk kin yi sanyi, me yake faruwa ne? Faɗa min." Cike da shagwaba Fatima ta soma magana. "Wallahi ni ma ban san me ke damuna ba, ni dai kawai tashi ne na ji bana jin ƙwarin jikina, kuma Allah jikina ciwo yake min." "Oh my God baby, me yasa baki faɗa min ba? Ai ba a ɓoye ciwo, maza ki zo mu tashi mu tafi asibiti, lafiyar ki na da matuƙar muhimmanci a gare ni, don haka tashi mu tafi." Sai da ya dinga rarrashi akan ta yarda su je asibitin, don Fatima shagwababbiya ce. Ko da suka je asibitin gwajin farko aka ba su albishir ɗin shigar ciki na wata guda. Wayyo, zo ku ga murna gurin Kamal, ita ko Fatima tsugunar da kai ta yi alamar kunya. Tun a asibitin yake kiran ƴan uwa yana faɗa musu, har da su Abba sai da ya faɗa musu, sai fatan Allah ya inganta suke musu. Ko da suka dawo gida, tattali da kulawa ba irin wanda Kamal bai yi mata, ji yake kamar ya dawo da cikin jikin shi ita ta huta. Rayuwa ta ci gaba da tafiya inda ɓangarori biyu kowa da irin yadda ta zo masa. Kairat ce ta yi zancen komawar Yasmin gida tunda Haidar ya dawo. Amma fafau Haidar ya ƙi saboda ɗan zaman da ta yi da su ya sa ya shaƙu da yarinyar, duk da ba wata jituwa bace tsakanin shi da ita. Har Kaduna ya zo gurin su Abba akan yana so su bar masa Yasmin ya ci gaba da riƙonta, duk cikin su ba wanda ya hana, fatan alkhairi suka yi. Da Kairat ta samu labari ta fi kowa farin ciki. Da zai koma Abuja da sa Yasmin ya so tafiya don kar Yasmin ta zauna ita kaɗai ba daɗi, hajiyarsa sam ta iyarta. Ta ce sai dai ya je da Iman ya bar mata mai gidanta. Haka ya tafi da Iman ba dan ya so ba, sai dan umarnin mahaifiyarsa ne. Yasmin tun da Iman ta zo rashin jinsu ya karu, gashi Kairat ba ta da ikon hana su, yanzu zai rufe ta da faɗa. A ɓangaren zamantakewar su kuma ba laifi, daidai gwargwado yana kwatanta adalci a gare ta. Ranar da 'yan rashin mutuncin suke yi mata san ran shi ta ci kukanta ta ƙoshi. Haka harkokin siyasar sai yana tafiya da Kairat duk inda buƙatar hakan ta taso, hakan ba ƙaramin faranta ranta yake yi ba, musamman idan aka nuno ta a TV tana jawabi, ai ji take kanta na ƙara fashewa da daɗi. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, yau Fatima ta tashi da ciwon naƙuda, wayyo Allah, zo ku ga Kamal komawa yayi kamar wani mahaukaci don gigita. Ko da suka je asibiti da su Umma kasa zama yayi, burin shi ya ganta. Suna nan zaman jira har Allah ya sauke da lafiya, inda ta samu namiji. Ta yi tas da shi kamar Kairat ce fikakinsa, saboda kamar su ɗaya da Kamal, shi kuma kamar su ɗaya da Kairat. Murna da farin cikin da suka yi ba ta misaltuwa. Sai da suka dawo gida sannan Fatima ta kira Kairat a waya ta sanar mata. Wani ihu Kairat ta yi don murna, tana ta tsalle cewa take, "Wayyo sis, na san kin sha wuya, Allah ya raya mana bebin. Da wa bebin yake kama? Ke ko yaya? Wallahi sis, in kika ga yaron zaki ɗauka ke kika haife shi, kamar shi ɗaya da babansa. Wow sis, dan Allah ki turo min hotonsa a WhatsApp yanzu, kin ji? To je ki Allah, yanzu zan turo miki." Ko da ta tura mata hoton Kairat kamar ta yi tsuntsu ta je Kaduna ta dinga ji.
Saboda tunda ta yi aure Haidar bai taɓa kai ta ba, sai dai shi ya je. Sai Yasmin ko makaranta ta ɓoye su, ko su bai zuwa da su. Da gurin da ta nufi ɗakin Haidar ɗin don ta sanar da shi Fatima ta haihu, a kwance ta same shi amma ba bacci yake ba. Cike da murna ta ce, "Your Highness, Sister Fatima ta haihu yau, ta samu baby boy, yanzu ta kira ni ta faɗa mini. Kaga hoton bebin ma." Ta matsa kusa da shi tana nuna masa. Wani baƙin ciki ne ya taso masa amma ya yi ƙoƙarin dannewa. Ba abin da ya fi bashi mamaki irin kamannin da yaron yake da Kairat. Abin ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Jiya soyayyar Kairat na shiga zuciyarsa mara misali sanadin kamar da take yi da yaron Fatima. Kairat na nan zaune sai ji ta yaron goma da jikin shi yana mata magana a kunne. "Gaskiya wannan ai wayo ne suka yi mana, har sun haihu mu ba labari, kuma noma iya noma ina yi." Yana faɗi yana shinshina wuyanta. Maganar kunya ta bata, don haka ta fara ƙoƙarin gudu. Da sauri ya sake riƙe ta da kyau ya ce, "Ina zaki? Lalle ma yarinyar nan, wato ke ko damuwa ma baki ba ko? To bari ki gani, dagewa zan yi nema ko Allah ya sa nan da wasu watanni 9 nema a zo min barka." Daga nan ya shiga kissing ɗinta ta ko ina. Kullum Khairat jira take Haidar ya ce ta shirya su tafi suna, gashi sai matsowa yake yi amma shiru, ko zancen baya yi. Shi yasa ta yanke shawarar ta same shi yau ta ji me yake nufi ne. Sai bayan la'asar ya dawo daga gurin aiki, Iman ce ta je da gudu ta rungume shi tana mishi sannu da zuwa. Ita ko Yasmin ko kallo bai ishe ta ba, hankalinta na kan cartoon. Kairat ta zo ta tarar da ita, ita ma sanye take cikin wasu haɗaɗɗun riga da siket na kanti. Siket ɗin three-quarter ne, kayan sun amshe ta kamar wata 'yar Indiya. Cikin salon ɗaukar hankali ta zo ta rungume shi ita ma tana mishi sannu da zuwa. Shi ma rungume ta yi mata kiss a kumatu ya ce, "Wow baby na, kin yi kyau sosai gaskiya, kuma duk ni aka yi wa wannan kwalliyar, gaskiya na gode. Sauran ki abu ɗaya." "Menene shi wannan abu ɗayan?" "Ki haifa min baby girl cute like you." Ya ja hancinta, dariya ta yi ta ɓoye fuskarta a jikin shi. A haka yana rungume da ita suka haura sama domin taimaka masa ya kintsa. Ruwan wanka ta haɗa mishi sannan ta taimaka mishi ya yi wankan. Ita ta shirya shi da kanta sannan ta tsaye da shi a gaban mirror ta ce, "Haba Your Highness, kalli yadda kake da kyau fa. Ai ba da ni ya kamata little princess ta yi kama ba, da kai ya dace ta yi kama, dan kafi ni kyau nesa ba kusa ba." Ta faɗi gami da kwantar da kanta akan kafaɗar shi. Zagayowa da ita yana murmushi ya ce, "Da ke nake so ta yi kama, saboda ina so na haɗa auren da bebin da Fatima ta haifa. Kin ga sai su haifa min jikoki masu kama da princess ɗita." Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar Kairat, so da ƙaunar mijin nata suka ƙara kama ta. Shi kanshi ya fahimci ta ji daɗin kalaman nasa. Ƙasa suka sauko ta yi serving ɗin shi, ita ta dinga bashi abinci a baki, shi ma yana bata har suka gama cin abincin. Su ko dama Yasmin sun jima da cin abincinsu tun ƙarfe 1 na rana. Ita Kairat bata ci ne sai ta jira shi ya dawo su ci tare. Falon sama suka koma don su Yasmin ne a ƙasan suna kallo, su ma kallon suke yi. Yana zaune akan kujera, ita kuma Kairat ta yi filo da cinyar shi. Cikin shagwaba da kissa ta fara magana kamar mai shirin kuka. "Your Highness, dan Allah yaushe za mu je Kaduna sunan Fatima? Yau fa kwana 5 kenan da haihuwa, ban ji ka sa mana ranar tafiya ba." "Au, wai dama kina lissafa kanki a cikin jerin masu zuwa suna? Dan ƙari, to in ma kin sa a ranki zuwa ki cire, dan ba inda zaki." Ai a rigitsa ta miƙe daga jikin shi tana bin sa da kallon tuhuma, ta ce, "Ban gane abin da kake ƙoƙarin sanar da ni ba. Nufin ka Fatima ta haihu amma ba zan je suna ba, bayan tun da muka yi aure ko ganin gida baka taɓa bari na je ba? Ana neman shekara guda kenan. Allah in ma wasa kake ka daina." Murmushi ya ce, "In dai ni ne mijinki kuma na isa da ki, wallahi ba za ki je sunan ba. Ka fito fili kawai ka ce min har yanzu kana son ta, shi yasa kishin ta haihu a gidan wani ba zai barka ka bar ni in je sunan ta ba." A fusace ya kalle ta ya ce, "Ya kamata ki san irin kalaman da zaki dinga faɗa ni. Ki bar ganin na baki dama, wallahi hakan ba zai hana in kika bata min rai na ci mutuncin ki ba. Na ji kishin nata nake, laifi ne dan kai kishin abin da aka raba ka da shi bacin an san shine rayuwarka? Bari ki jin faɗa miki, wallahi har abada a zuciyata alfarmar Fatima kike ci. Baya ga haka ba wani dalili da zai sa na zauna da ki da har zaki samu bakin faɗa min magana. Suna na ce ba za ki ba, ki duk abin da kika ga dama." Yana gama faɗansa ya wuce ɗakin shi ya bar ta a gurin. Kuka kai da take yi na bakin ciki da ɗumbin da na sani, wannan wace irin rayuwa ce? Ba dama su ɗanyi rigima sai yayi mata gorin ta raba shi da masoyiyarsa. Ita da tana da halin goge abin da ta aikata da ta yi. Ya kamata a ce yanzu ya yarda da kaddara, Fatima ba matarsa ba ce, ita ce matar shi. Bai dace ya dinga tuno abin da ya wuce ba. Ɗakin da ta nufa ta ci gaba da kukanta. Ita ba wai hana ta zuwa sunan ne yasa ta kuka ba, maganganun da ya faɗa mata su ne suke ƙona mata rai. Ita ce ke masa girki, ta tsabtace masa gida, ta biya masa buƙata a duk lokacin da ya neme ta, ko tana so ko ba ta so tana jure bukatun shi. Ita ce duniya ta sani mazaunin matarsa, amma har yanzu bata kai darajar Fatima a gurin shi ba. Lalle akwai sauran aiki a gurinta. Kukanta ta ci gaba da rerawa gwanin ban tausayi.
A nashi ɓangaren shi ma ran shi a ɓace yake, me yasa Kairat za ta faɗa masa baƙar magana irin haka? Shi ya daɗe da cire Fatima a ran shi, amma shi ne dan ya ce ba za ta suna ba ta alakanta hakan da san da yake yi wa Fatima a da. Tabbas ya san maganganun da ya faɗa mata ba su dace ba, amma ai ita ta ja ya faɗa mata haka. Alwala ya wuce masallaci domin yin sallar magariba. Ita ma tashi ta yi, ta je ta yi alwala, ta yi sallah, sannan ta nufi kicin domin girka abincin dare. Ba ta ɗauki wani lokaci mai tsayi ba ta gama girkin, ta jera akan dining, ta koma kicin ta gyara duk abin da ta ɓata, sannan ta wuce ɗakinta, ta yi wanka, ta yi sallah, sannan ta yi kwanciyarta cikin wasu haɗaɗɗun kaya a cikin irin tsarabar da ya yi mata daga ƙasar Singapore. Ɗakin shi ta nufa ta yi sallama, yana zaune yana kallon bal, ya amsa mata sallamar. Jiki a sanye ta shiga ɗakin, numfashin Haidar ne ya shiga season dan Kairat aljana ce gurin iya tsara ado. Binta kawai yayi da ido har ta samu can nesa da shi ta zauna. Haƙuri ta bashi, sannan ta ce ta.